Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya. Kashi na 97 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ina mota ina kuka a cikin raina, ina kowane hali Asadi yake, shi kawai nake tunani a raina. Ina masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Allah sarki, ashe shi yasa na ji shi shiru, ashe ga halin da yake ciki. Ban sani ba. Na yanke shawarar zan rabu da Asali ko saboda sanda nake masa. Na bar shi yayi rayuwarsa cikin salama, sannan na ƙara aminta da maganar mutane a kaina. Ni ɗin baƙar annoba ce. Gwara na je na zauna gaban amma na haifa abin da ke cikina na raine shi. In Asadin ya bar min shi ya rayu da ni, in kuma bai bar min shi ba shikenan. Sai na zauna na ci gaba da bauta har ta Allah ta kasance da ni. Amma na haƙura da yin aure, na daina jazawa mutane waɗanda suka yi min halicci su shiga cikin wahala. Na isa gada bayan magariba saboda motar bus ce, sai dai a halin da na iske amma a ciki ba za ta iya ma fahimtar nawa halin ba. Na iske Adda kwance ba lafiya sosai, kuma ta ƙi yarda a kai ta asibiti. A sanda na isa jikinta ya zafi, ‘'ya'yanta duk suna kanta tare da amma. Shi yasa ba wanda ya iya fahimtar ina cikin wani hali. Ni ma ai sai na ɓoye nawa na koma cikin 'yan jajantawa. Amma kuma ba ta cikin nutsuwarta, a tunaninta na zo ganin ta ne. Ta ma manta cewa tsohon ciki gare na, haihuwa ko yau ko gobe. Na isa garin ko awa ɗaya ban yi ba Adda ta amsa kiran Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Sai gani ina taya amma kukan rashin 'yar uwarta. A raina ina gaya ma kaina na dunƙule damuwata kada na bari amma ta ji. In ba so nake yi a yi gawa biyu ba. Tun a daren na ɗauki wayar amma na kira Adda Fati na gaya musu. Su ma suna ta mamakin zuwa na, su a tunaninsu ko na ji tashin jikin ne yasa na tafi. Ba su san rashin daɗi ne ya kawo ni ba. Har Ramatu sai da na kira da wayar amma na gaya mata, ta ce za ta biyo su Adda gobe. Haka ko aka yi, sun iso har da Inna Talatu, sun kuma iske har an kai Adda gidanta na gaskiya. ‘'Ya'yanta na ta kuka da mu kanmu saboda mun yi rashi. Amma ta fi kowa jin mutuwar nan saboda Adda ce kaɗai ‘yar uwarta da ta rage mata. Allah sarki rayuwa. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Babu wanda ya lura da halin da nake ciki sai ranar da aka yi addu'ar uku. Sannan ne Adda Fati ta fahimci ko sau ɗaya bata gani da wayata ba, shine take tambaya ta. Ni kuma cikin sauri na sanar da ita cewa ta lalace, na bar ta a gida. Daga nan bata ƙara tambaya ta wani abu ba. A ranar Ramatu da Inna suka tafi tare da 'yan dogon gida. Su Maman Boy da Maman Salihu sun zo wa amma gaisuwa. Suka koma tare da su Ramatu. Adda Rukayya ma sai da ta ƙara tambaya ta ina wayata, na ce ta lalace, na baro ta a gida. Ita dai cikin mamaki ta ce to da wata waya kike magana da Abubakar ɗin? Murmushin yaƙi ne mata kafin na ce ai baya garin. Ma'aikatan sun tura su aikin titi wani garin inda ba sabis, shi yasa ma ya ce na zo nan wajen kafin ya dawo. Saboda tun washe gari biyu da rasuwa Adda na saci wayar amma ina ta kiran wayar Asali. Amma zancen ɗaya ne, wayarsa a kashe take. A dangin babanmu Baba ta Legas ce kaɗai ta kira wayar amma ta yi mata gaisuwa. Ta ce ita ma Baba Samun ne ke gaya mata. A wajen suke samun labarinmu. Shi ko gaisuwa bai kira ba, bai yi wa amma ba, amma ya iya faɗa wa wasu. Tare muka zauna da amma har aka yi addu'a bakwai ɗin Adda. Ban yarda na yi kuka gaban 'yan uwana ba saboda bana so su fahimci yadda rayuwata ta ƙara yin tsindin cikin tsaka mai wuya. Kuma ko da sun ga idanuwana sun kumbura ba su cika damuwa ba. A tunani ina kukan wannan rasuwar da aka yi mana ne. A daren da Adda ta yi bakwai, 'ya'yanta suka tara mu har da amma suna roƙon kada mu ce za mu ɗauki amma ta koma wajenmu da zama. Bayan Adda ba su da wata uwa da ta wuce amma. Saboda haka za ta ci gaba da zama tare da Hamma Isu da iyalansa. Mu ma dama ba mu da wannan niyyar, ballantana amma ba za ta taɓa amincewa da komawa Zaria ba. Nan take ta ce ba inda za ta je, tana tare da su. Ita ma har mutuwar ta zo ta iske ta. Nan da nan sai kukan mutuwar ya dawo mana sabuwa. Allah sarki, ashe mutuwa Ba ta ɗaukan wanda ke ciwo, haka na raya a raina. Amma ce lafai-lafai, Adda kuma mace ce mai kazar-kazar da alamun ƙarfi. Allah ya ji kanta da rahama. Washe gari sa'ad da suka fara shirin tafiya. Abin da ya ba su mamaki, gani na kwance bana shirin tafiya. Habiba ce ta kalle ni ina kwance da ƙaton cikina. Tana faɗin, "Adda Asiya, ke ba za ki tafi ba ne? Na ga baki shirya ba." Duk kuma sai da ta magana suka mai da hankalin su kaina, har da amma da ke zaune a gefe. Adda Rukayya ta ce, "Ina zuci zuci na yi magana kika riga ni. Hasi, nan za mu barki ne?" Ina ƙoƙarin tashi zaune ce, "I, ya ce in dawo zai zo ya ɗauke ni. Ya ce in ya dawo zai zo ya ɗauke ni." Sai ba su damu ba suka ce, "Allah ya kai mu, ai ba komai." Sai na ƙara taya amma zama, tun da har lokacin bata wani saki jikinta ba. Amma ce ta kallo inda jerin akwatunan kayana suke, cikin mamaki ta ce, "To zai daɗe ne shi mai gidan naki haka? Na ga kin kwaso kaya har akwatuna biyu." Gabana ne ya faɗa, amma kuma sai na saurin washe baki zan yi magana. Amma sai da Anti Fati ta riga ni. "Amma kika sani ko kayan haihuwa ne tunda Adda ba ta raye, ke za ki zama uwar zoman Hasiya." Amma murmushi kawai ta kafin ta ce, "Allah ya ji kan Adda." Ko a satin da za ta rasu sai da ta ce min Hasiya ta shiga watan haihuwanta ko? Hasiya na ran da ta yi alƙawarin zuwa ta zauna mata, take kula da ita. Tun ma kafin ta haihun ta ce za ta je, sai kuma ashe lokacinta ya kusa. Gabaki ɗayan muka haɗa baki wajen faɗin Allah ya ji kanta, amma ta amsa da amin tana share ƙwalla. A ranar Sa'ad da Fati da Adda Rukayya suka koma Zaria suka bar ni tare da amma ina sake lallashinta. ‘Ya'yan Adda su ma kowa ya koma wajen neman abincinsa, sai matan ne su ma na nan sun koma gidan mazajensu. Sannan har a lokacin maƙota da abokan arzika suna shigowa ƙara musu amma gaisuwa. Ni ko da yaushe tunani na wani hali Asadi ke ciki. Har yau da Adda ke cika kwana 10 da rasuwa na ƙara gwada layinsa, amma amsar ɗaya ce. Sai na fara tunanin ko dai wani mummunan abu ya faru ne. Kuma ni sun ƙwace wayata, ballantana na samu lamba Anti Surayya na kira ta na ji wani hali ake ciki. A koda yaushe bana bacci, balle ma tun da cikin ya tsufa ban cika samun bacci ba. Ballantana ni da nake cikin halin damuwa. Ko alama ban yadda na bari amma ta fahimci wani abu ba. Ina son uwata, shi yasa bana fatan na yi sanadiyar gaya mata abin da zai ƙara ruguza ta. Shi yasa na yi shiru da bakina. Ina dai addu'a duk inda Asadiq yake, Allah ya bashi lafiya, ya tada kafaɗinsa. Ni kuma Allah ya sauke ni lafiya cikin iko da ƙudurarsa. Asadi ya da hayyacinsa tun kwana 4 da faruwar lamarin, kuma alhamdulillah an yi ɗaurin, kuma ga dukkan alamu akwai nasara. Kuma ba shi da ƙan jiki, da sauri ciwukan jikinsa suka fara warkewa. Har kumburin kansa ya ragu. Abba ya koma gida, sai dai yana zuwa ganin Asadi bayan kwana 1 ko 2. Auwalu ne yaron Baba Saminu ke tare da Asadi, sai Tahir da kan zo shi ma lokaci bayan lokaci. Hidimarsu kuma gabaki ɗaya tana kan Alhaji Jibrin. Salima ke kawo abincin safe da yamma, da rana ne in tana makaranta Hajiya Murjana take ba direba ya kawo. Kaf ƴan uwansa mata ba wacce bata zo ta gan shi ba, kuma ganin har ya da hayyacinsa ya sa waɗanda ba 'yan garin ba suka koma gidajensu. Sai dai kullum suna cikin kiran waya Auwalu domin tambayar lafiyarsa. Inna ni dai sau ɗaya Abba ya sake dawowa da ita ta gan shi, ganin sa ido biya suna magana ya sa hankalinta ya kwanta. Ta daina damun mutane da koke-koke a gida. Umma ma kamar ba ita ba, duk sai ta duk ta rame. Abin da ya faru da Asadi ya ɗumauta ta matuƙa. Sai dai zukata sun kwanta tunda suna ganin sauƙi sosai, alhamdulillah. Baki ɗayan da mutanen arziki suna ta tururuwa zuwa duba Asadi, kaf mutanen shinkafa har da maƙota. Daga Gusau ma haka duk ƴan uwa sun zo. Ko ina aka ji shine ba shi da lafiya, haka ake tururuwa zuwa. Har Hajja kakar Tahir sai da ta zo ta duba shi, tare suka zo da Tahir da kuma yayyinsa. Sultana ma wajen sau uku ta zo ta duba shi, ita ma sun fara jarabawa. Shi yasa Abba ya ce ta zauna a gida ta nutsu. Da farko a nan aka so barinta wajen Salima tunda mijinta ne. Ranar da Sadiq ya farfaɗo ya ji labari ya ce ta koma gida, shi baya buƙatar ta.
Shikenan ta shiga damuwa. Tana ganin kamar ko tun abin da ya faru ne bai manta ba. Shi kuma gani yayi ina ita ina jinyarsa tana mace. Sannan shi baya son rashin kunya tunda ya lura ba ta da kunya. Har lokacin JB da MB sun zo duba shi. A cikin abokan shi kenan suka yi ni kafin su tafi. Shi dai shiru kawai ke yi baya magana, yana kwance ƙafafuwansa saƙale, hannunsa ma yana saƙale, sai inda aka juya shi. Ya ga kowa amma bai ga Siya ba tun washe garin ranar da ya farfaɗo, sai da ya ma babbar yaya magana, saboda lokacin da yake kwance yana fama da kansa. Ita kawai yake tunawa mafarkin ta haihu yayi. Ita kuma Surayya ta yi kiran wayar Asiya a kashe, kuma ta yi Hausa ƙarasawa Zaria ta duba ta, duk bai zo mata ba. Tunanin haka ya zo mata a lokacin sai aka yi baki, abokan Jibril ne da Sa'aba suka shigo tunda ita tana yawan zuwa. Fitar ta yasa ta ce ma Auwalu bari ta je ta dawo, daga nan ta hau motar Zaria. Sai dai labarin da ta je ta iske ya tada mata hankali. Bata taɓa tunanin Umma za ta iya sa su Sajida su zo su aikata irin wannan aiki ba. Maman Sahila ta samu abin da ya sa ma ta gaya mata cewar da ta yi ita yayar mijin Hasiya ce. Shine dalilin da ya sa maman Sahila ta kada baki ta zayyana mata komai. Da Surayya ta tambaye ta yanzu Hasiya tana ina? Maman Sahila ta ce washe garin tafiya ta ta je gidan yayata ta iske mijinta, shi ya gaya mata yayan mahaifiyarmu ta rasu. Mun tafi can garin inda mahaifiyarmu ke zaune. Kuma ya ce mata sai bayan an yi 7 za mu dawo. Hankalin Surayya ya gama ta yi, ta rasa wata amsa kuma za ta baiwa Sadiq in ya ƙara tambayar ta. Bata baro gidan ba sai da ta rubuta mama Sahila lambar ta, tace da zarar ta ji labarin dawowar mu ta kira ta sanar da ita. Sai da Surayya ta fito za ta tafi, maman Sahila ta biyo tana tambayar ta jikin Abubakar ɗin. Ita kuma ta ce mata yana samun sauƙi. Surayya ta koma asibitin cikin tsananin damuwa. Allah ya sa lokacin da za ta yi masa sallama su Abba na wajen. Tare da shi ma za su koma, shi yasa ta samu ta sulale. Lokacin har suka isa Gusau tana mamakin abin da aka aikata. Ashe kenan faɗan da aka ce malam ya zo yi mata bata ji ba. Tunda ta sa aka yi ma Hasiya wannan tozarcin. Kuma ta yi alƙawarin ko a fuska ba za ta nuna musu ta san abin da suka aikata ba. Za ta bi su a haka. Damuwarta ɗaya Sadiq. Shi kawai take tunanin hanyar da za ta sama masa mafitar da ba zai san me yake faruwa ba. Ta ƙara komawa garinsa a lokacin ne da ya ƙara tambayar ta masa ƙarya. Ai ta zo ta gan shi lokacin yana bacci. Saboda nauyin jikinta ya sa Abba ya ce ta yi zamanta a gida. Kallonta kawai yayi tunda bai cika magana sosai ba, amma ta san bai yarda da ita ba. Saboda tsaro ya sa har Auwalu ta shirya ma ko Sadiq ya tambaye sa wata Siya ta zo, ya ce i ta zo yana bacci. Har Tahir ma ta gayawa. Tahir ya ce ta zo ɗin ne? Ni fa ya ta tambaya ta na ce ban sani ba. Surayya sai ta kasa magana, kawai dai ta ce su gaya masa ta zo wajen sau biyu yana bacci. Saboda nauyin jikinta ya sa Abba ya ce ta yi zamanta a gida. Kamar ta sani dukkanin sai da ya tambaye suka gaya masa yadda Surayya ta gaya musu. Tun daga nan ya sa akwai wani abu. Ta yaya ga kowa sai ita ce bai gani ba, sai a ce wai ta zo yana bacci. Ka ji magana da hankali ba zai ɗauka ba. A jikinsa ya san akwai abin da ya kamata ya sani bai sani ba. Shi damuwarsa ɗaya tsohon ciki gare ta, babu wanda ke tare da ita balle ya taimake ta. Kuma ba ta da kowa sai shi. Hankalinsa yakan kwanta in ya tuna tana da 'yan uwa a Zaria. Ya san ba za su bar ta ita kaɗai ba. Sai dai kulawarsa ce a matsayinsa na uban cikin ba za ta samu ba. Sai ya rage magana kwata-kwata daga sanni a jiki shikenan. Ko Tahir sai ya yi ni ba su yi magana ba. Maganar ƙalilan ce bata wuce 10 ba. Kuma abin da ya fahimta shine ba mai yi masa maganar Siya. Sannan zuwan Innani ta gaya masa wani kalma inda ta ce wai bala'i da annoba ya sauka a gidansa. Jinin wannan yarinyar ba alheri ba ne. A lokacin bai damu da maganar ta ba, sai yanzu yake auna maganganunta. A ransa ya san dama hakan zai faru. Suna zargin duk abin da ya faru da shi Siya ita ce sila. Kuma yana da tabbacin wani abu ya faru wanda ba a so ya sani. To ba zai matsa ma kansa ba sai ya sani, amma in ya samu kansa shi zai miƙe ya je ya gane ma idanuwansa komai, sannan kuma ya ji abin da ya faru. Shi yasa ya shiru da bakinsa ya ci gaba da harkokinsa. Sai hankalin Surayya ita ma ya kwanta, tunaninta in ya samu lafiya sai ta gaya mishi. Ita kuma Umma sai ta samu nutsuwa. Kuma hakan ne dan tunaninta ya mamanta da ita tunda bata yi maganar ta ba. Ta mamanta fa matarsa ce ɗauke da ciki.
Ta yaya zai manta da ita sai ka ce wanda ciwon mantuwa ya kama?